Ni ba na goyon bayan wannan tattaunawa ko ba za ta haifar da alheri ba. Wassalamu alaikum.
Addini ba sana'a ba ne, sannan kuma ba siyasa ba ne. Wai shin mai kuke gudu, 'yan maja, da ba za ku zauna ba ne?
Addini ba sana'a ba ne, sannan kuma ba siyasa ba ne. To wai shin mai kuke gudu, 'yan mata, da ba za ku zauna ba ne?
Sunan Allah nake ambata a dukan lamari idan na yi nufi.
Addini ba sana'a ba ne.
Mai jiya mai yau, gwanin shugaban da ya zo shi ya buɗe dukkan kifi.
Sannan kuma ba siyasa ba ne.
Ha'incin ahalul kitabi ga Allahu ya banka na ba rufe.
Addini ba fa wasa ba ne.
Wasu sun tajibi ya ce da su kuma za ku yi mini a bayyane.
To wai shin mai kuke gudu, 'yan mata, da ba za ku zauna ba ne?
Allahu ka ƙara tsira aminci ga manzo Ɗaha al-Mustafa.
Addini ba sana'a ba ne.
A saka ahalin gida tsarkaka masu ado da kyawun sufa.
Sannan kuma ba siyasa ba ne.
A in mutu ahalul baiti ni dai yau a yabon ku na dukufa.
Addini ba fa wasa ba ne.
Da na Fadima, Alhassan, Alhusaini da Sidi Ali maulan muminai.
To wai shin mai kuke gudu, 'yan mata, da ba za ku zauna ba ne?
Hatu burhanakum in ji Allah, ‘yan maja ku bari yin gudu.
Addini ba sana'a ba ne.
Kar ku mayar da mu gidadawa ko ku himaru bal abaladu.
Sannan kuma ba siyasa ba ne.
Kalla wala har abada kifi bai rayuwa kan tudu.
Addini ba fa wasa ba ne.
Mun saba in an faɗa mu duba kun ga ku ruɗe mu ƙarya fa ne.
Karatun Dr. Sanin an gama za su ji bayanin da zai yi yau. Mun yi magana da shi da ya ce an zo fagen da in dai da gaske mutumin nan yake, to shi zai amsa masa zaman a zauna da shi. Ba shi kenan ba.
Na'am, to bari mu ji shi Dr. Sani da aka yi wannan magana da shi ya ɗabbaƙa ya amsa ɗin ko kuma a'a ya gudu ne.
Shi ni ban fahimce shi haka ba, dan ba da lokacin bibiyarsa, amma su suna bibiyarsa. To ni na tabbata yadda za su naɗo shi su kutunduno shi, ni ba zan yi ba.
Na'am, an ji dai yadda Dr. Sani ya arta a guje, to bari kuma mu leƙa gadon ƙaya.
Ya zo ya faɗi duk abin da yake so, za a tara mai ƙananan ɗalibai, ƙanana ba wai malamai ba, ƙananan ɗalibai a haɗa su da shi, a saka duniya ta gani, a ƙaryata shi.
A'a, magana ta ilimi ai ba a ƙaryata ta sai da ilimi da hujja. Saboda haka ku dai ya kamata ku zo ba yara ba.
Addini ba sana'a ba ne, sannan kuma ba siyasa ba ne. To wai shin mai kuke gudu, 'yan mata, da ba za ku zauna ba ne?
An ci mutuncin ma'aiki cikin Bukhari da 'yan uwa ne haka.
Addini ba sana'a ba ne.
Kuma illar na ta yaɗo ana ta fita Islamu mun bincika.
Sannan kuma ba siyasa ba ne.
Malam sarki ya ce da mu kar da mu yarda fasam da mu ai haka.
Addini ba fa wasa ba ne.
Alhayatu da Jawful Fara su ne littattafan da za su tone.
To wai shin mai kuke gudu, 'yan mata, da ba za ku zauna ba ne?
A ƙasar Misira an yi wata tasha shekaru aro aro an kafa.
Addini ba sana'a ba ne.
Sunanta Qanatul Hayat Program aka yi ta kan wallafa.
Sannan kuma ba siyasa ba ne.
Cin zarafi mai dalili ake wa nabi a cikin littattafa.
Addini ba fa wasa ba ne.
Rashid ake kiran jami'in ɗan limami murtaddi fa ne.
إذن الثلاثة مردودين. نرجع لقصة الانتحار. تقول أن النص غير معترف عندك، وهو قد ورد في صحيح البخاري. فإن كان صحيح البخاري قد وضع لنا ضمن صحيحه بلاغات الزهري كما تقول، فهو طعن في نبيك. البخاري قلتم أنه يتحرى الصدق في كل كلمة، وهو أصح كتاب بعد كتاب الله كما تقولون، فكيف وضع البخاري شيئا يسيء إلى نبيه ويجعله إنسانا منتحرا؟
هل هذا مقبول؟ هل البخاري كفر بما أنه وضع كفرا في كتابه يتعلق بحالة محمد النفسية؟ شخص حاول الانتحار مرارا، وأعطيتك النص وهو ممكن لكل مشاهد أن يعود إليه وهو في صحيح البخاري. دعني أرد عليك في مسألة خشيت على نفسي، وقلت بأين محمد شك في نفسه. ما معنى خشيت على نفسي؟ هي موجودة في صحيح البخاري أيضا. ما معنى خشيت على نفسي؟ معناها أني خشيت أني مجنون، وهكذا فسرها العلماء. فإذا نحن أمام شخص يريد أن ينكر حتى خشيت على نفسي بهذا المصطلح. دعني أذكرها لك مرة أخرى في باب بدء الوحي، في قصة بدء الوحي. دعني أعطيك النص لأنه أريد أن أضعه أمامي. أيوه، النص موجود صحيح البخاري، كتاب التعبير، باب أول ما بدأ به رسول الله من الوحي الرؤيا الصالحة. فتقول لما رجع محمد من غار حراء قال زملوني زملوني، فزملوا حتى ذهب عنه الروع، فقال يا خديجة مالي، أنا مش عارف إيه اللي حصل لي، وأخبر الخبر وقال قد خشيت على نفسي. وفسرها علماء الحديث بأن خشيت على نفس الجنون، فهو كان يظن أنه مجنون. طيب، قلت هذه علامات الوحي، وذكرت بالنسبة للرسل، الرسل لم يشكوا فيهم لأنهم كانوا، هل رأيت بطرس طمحت عيناه إلى السماء؟ هل رأيت بطرس يغط كغطيط البكر؟ هل رأيت بطرس تتشنج عضلاته حتى تبرك الناقة؟ وقلت هذا من ثقل الوحي. هل الوحي نزله بالكيلو؟ هل الوحي شيء ملموس حتى نزنه بالكيلو حتى يكون ثقيل على محمد حتى تبرك الناقة؟ الناقة بركت من تشنج عضلة الفخذ، وهذا موجود عند مرضى الصرع، يسمى صرع الفص الصدغي، وممكن أن تعود إليه. فمحمد كانت تحصل له علامات تظهر على مرضى الصرع، بينما التلاميذ كانوا يتكلمون لغات لم يفهمها السامعون فاتهموهم بالسكر. عندما تكون أنت في السودان وآتيك بشخص من هولندا ويتكلم الهولندي وأنت لا تعرف هذه اللغة، ستظن أنه سكران، يتكلم بالسوداني لكن بشكل مختلف، فظننت أنه سكران. هذه مشكلتك أنت وليست مشكلة المتكلم. المتكلم سليم، يتكلم لغة سليمة. عندما حل عليهم الروح القدس كانوا يتكلمون بقوة ويتكلمون لغات أخرى، وخرجوا للناس وتكلم بطرس وألقى أروع محاضرة، آمن بعدها أكثر من 3000 نفس. هل هذا الشخص، هل بطرس كان يحاول الانتحار مرارا؟ هل كان يذهب إلى زوجته ولا يعتقد أنه نام معها؟ هل بطرس كان تطمح عيناه ويغط كغطيط البكر ويصدر أصوات ويغطوه بعد ساعة يرجع إليه؟ لم يحصل، لن تجد نبي واحد من أنبياء الله المعترف بهم حصل له هذه الأعراض. أمشي إلى نقطة ثانية، المعيار الثاني، لأنك رددت عليك في المعيار الأول. المعيار الثاني اختبار المصالح الشخصية. أي واحد ادعى النبوة أول ما أفحص سلامة العقلية، ثاني ما أفحص ما هي مصالحه الشخصية. مصالح محمد هل تحققت من خلال دعوته؟ المصالح الشخصية في العالم تتمحور حول ثلاث أشياء: المال، الجنس، السلطة. السؤال المحوري: هل حصل محمد على مصالحه الشخصية من خلال الإسلام؟ نعم. ونبدأ بأول نقطة. لو ذكرنا المسيح، المسيح لم يكن له حتى أين ينام، قال للثعالب أوجرة، لطيور السماء أوكار، وأما ابن الإنسان فليس له أين يسند رأسه. يوحنا المعمدان كان عايش في البرية ويأكل الجراد والعسل، لم يكن له أي شيء. موسى خسر كل شيء ودفن في الصحراء حتى لم يدخل إلى أرض الموعد. ماذا ربح كل هؤلاء؟ لم يربحوا أي شيء. وحده الذي استفاد من دعوته هو محمد. المال كان يأخذ الخمس من الغنائم، الناس كلها تروح تحت.
To wai shin mai kuke gudu ‘yan mata da ba za ku zauna ba ne?
Kuma ko ƙasar mu Najeriya illar su Bukari ta bayyana.
Addini ba sana'a ba ne,
Ɗalibai da yawa sun hallaka sanadi na ruwatu haddasana.
sannan kuma ba siyasa ba ne.
Gasha yanzu suke yin kiran shiriyar jama'a ga ahalin sunna.
Addini ba fa wasa ba ne.
Misalin ɓarnar ce zan saka a gida da waje abin haka ne.
يوما من الأيام شرب محمد صلى الله عليه وسلم الخمرة، ثم ذهب فألقي إلى مزبلة ثم أغمي عليه فيها، وكان أذكر مات. فجاء الخنزير فأكل من أذنه، فجاء أصحابه أبو بكر يدوروا على رئيس العصابة صلى الله عليه وسلم، فوجدوه شارب للخمر نايم على المزبلة النجاسات، والخنزير أكل من أذنه، فلأجل هذا حرموا الخنزير وحرموا شرب الخمر.
نحن نؤمن بالأحاديث تماما، وعندي عشرات الأحاديث التي تتكلم بكل صراحة في صحيح مسلم ومسند أحمد وسنن أبي داود والنسائي إلى آخره، بتتكلم عن أن الرسول عليه الصلاة والسلام والصحابة كانوا يشربون الخمر من النبيذ، لدرجة أن الرسول توضأ بالخمر. هذه أحاديث صحيحة ومقطوع بصحتها. فهذا
To wai an sha giya lokacin ɗaurin auren Khadija sai me? Ba haramta ba. Sai me? In an sha ruwa sai me? In an sha ruwa sai me? To a giya kamar ruwa ne a lokacin tunda ba haramta ba. Sauran fa shekara 20, sauran shekara 15 fa a saukar da wahayi a lokacin.
Gana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzo Allah ba, mu ma muna sumbanta nan. Inda yaro karma ne an masa wanka, ina ne ba ga sumbanta ba. Inda akwai hankali, manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa, don an sumbance ko an ji yaro ne me illa.
Saboda haka Kal'ana yana wuta. To, shin ma muna lalabe Annabi Nuhu inda ga annabi mu ma gaba ɗaya gida ba a san da tsoho ya ƙare ba. Wasu ca sun kai a su kan mashi'a, wasu ka ce sun zo kan fatara ne, tunda sannan ba aiko annabi ba. Abdullahi ya yi rayu, mahaifin annabi ya rayu saboda lokacin annabi bai zama manzon Allah ba, don haka ba a ta.
Kun fahimta? Amma batun a ce wai ko zo duniya uban Kasimu ya roko, wannan wallahi cayin banza ne, magana banza ce, magana 'yan sanda, ba magana ba ce wadda aka ɗaura ta akan Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko gaji an ce wai ai duniya don Annabi Muhammadu, wannan duk yana cikin cayin banza, duk asatirul awwalina na tatsuniyoyi ne a ce wai an yi duniya don Annabi.
A iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga da ayar da ta zo ta ce ku so Annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.
Wayansu kuma da suka rasa inda za su je, sai suka ce a'a, wannan mina khususiyatin nabi, cewa duk wata mace ma za ta iya mishi haka domin shi nuzi'a minhu ash-shahwa, shi bai da sha'awa ba kamar irin maza ba. Wayannan mutakallifun, mutakallifun. Me yasa haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito wata rana ya fito da sahabban shi, fara'a imra'atan fa'ajabathu, yaga wata mace sai ta ba sha'awa, sai ya koma wurin matar shi Zainab, tana ma gyara, tana jeme fata, kusa aikin jeme fata aiki ne ma, ya ce to zo zo zo, sai je qada hajatahu. Da ya fito sai ya ga musu sahabban shi, in wani ku ya ga irin wannan to ya koma ma iyalin shi, domin shaidan yuqbilu fi surati shaitan wa yudbiru fi surati shaitan. Haka yake almar'atu kai, ba shaitan ba, almar'a a fi surati shaitan. Wato mace koda da tafiyar ta bata maka magana, tana can tana tafiya ta wuce, bata san kana nan ba ma, za ta yi jan hankalin namiji. Saboda annabi kamar duk mutane ne, ya hango mata kuma ta bashi sha'awa, amma ga hanya inda shari'a ta ce ka koma wurin wa iyalinka. Amma buƙatar wani ta'awili ta'awili. Matan nan dai abin da ta mishi maharamiya.
Addini ba sana'a ba ne, sannan kuma ba siyasa ba ne. To wai shin mai kuke gudu 'yan maja da ba za ku zauna ba ne?
Iya ku Shi ne.
Aka yi amfani da tsarin zama kamar yadda Allah ya faɗa, kul hatu burhanakum. Waɗannan bayan Allah da suke cewa ana faɗar maganganu na cin zarafi ko ga janibin ma'aiki ko ga janibin sahabbai, wanda ni kuma ina ganin ko kusa ba haka bane. Waɗannan maganganu ni musa su ma nake, a cikin littattafai suka zo, kuma littattafan nan akwai su a ko'ina. Ban ƙara ba, ban rage, ban canja ba. Mai girma gwamna ya adalci. Malaman nan inda gaske suke cewa na batanci ga ma'aiki, wannan maganganu ni nake faɗa su, ba a littattafai suke ba. Su yadda mu zauna, duniya ta saurara. Zan to da littattafan nan, nuna maganganun nan, su kuma su to da nasu su nuna babu, ko abin da ban gane ba su ganar da ni. A kullum ina faɗa tun kafin ma abu ya zafi haka cewa ni fa murna nake ma a samu wanda zai nuna mu abin da ya fi nawa, domin fahimtar nan a baya a kanta nake, ba kuma da daɗin rai na batta ba, kuma ina murnar in fahimci cewa abin nan da nake a kansa a baya shine gaskiya, da zuciya ɗaya, Allah shine shaida. Su idan suka yi wannan ƙoƙarin muka zauna, suka fahimtar da ni wannan abin da ban fahimta ba, suna da alkawari guna na karɓar abin nan kai tsaye, ga kuma babban lada da suke da shi na shiryar da ɗan uwansu musulmi. Kuma manzo Allah ya faɗa, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Mutum ɗaya shiryar da kai ya fi maka duk jajayen raƙuman duniya. Wanda ni ɗin nan mutum ne daga irin wanda wannan alkawari ke gaskata kansa.
Wai shin mai kuke gudu 'yan mata da ba za ku zauna ba ne?
Wai menene abin fargaba na zama da marar sani mai bata?
Addini ba sana'a ba ne.
Kuma gashi da kansa ya yi itirafi zai karba idan kun furta.
Sannan kuma ba siyasa ba ne.
Matuƙar shari'a kuka zo da ita da hujja za ya karɓe ta.
Addini ba fa wasa ba ne.
Amma kun ƙi yarda a zauna, ko dai manufar ku akasinta ne.
Wai shin mai kuke gudu 'yan mata da ba za ku zauna ba ne?
Ku sani ta hasada Bahaushe ya ce ga irinsu taki take.
Addini ba sana'a ba ne.
Shi mai da'awa akan gaskiya a gare shi dukan rabauta take.
Sannan kuma ba siyasa ba ne.
Kun takali hurtuman zaki kuma yayi gunji kakaf kun fake.
Addini ba fa wasa ba ne.
Wai ko dai dukkan mata kuke yan dauda sirrin ku ya toni ne.
Kai kana da ta cewa ya wani kunshe waje ya naɗa wani gamman banza aka in ka isa malami mu zauna da kai ka tabbatar min da sabon da na zaga. Kwanan nan ya ce sabon shashin su ba su ƙarshen shashi, na nuna mai bakin bai iya ja ba, na gyara ma bakin neman li'irabi, na fitar mai da qawaidu na arabiya. Ƙaryar banza da iya yi, an je an yi digiri uku amma baka babbance kazaba da mufta'alat na kazaba baka san su ba. A da'awar ilimin da ƙarya da iya yin da kuke da ci da shi. Mu zauna shi ma a sashi na furkan ya nuna kansa ba wata isa da kake da ita. Bayan yanzu kai magana ka nuna na isa kai magana ta a zama da ni ka ce yara za ka sa, ni ma ina da ɗaliban da zan sa inda kuma su fata fata ko su ɗin na da ɗaliban da za su ƙure su. Amma magana ake tafka fito da kanka fito da kana dan mu nuna duniya me mun yadda da aqida. Qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa anfusana, Allah ya ce wa anfusakum thumma nabtahi. Wannan Allah la ba maganar wani wakilci. A furqan kai ka hau da kanka kai magana ana zagin zabai, duk isarka sai an tabbatar da laifi kafin a yi mun hukunci. Mu zauna ka zaɓa ka darje maudu'in da ya ma, ni kuma nuna ma aikin banza ka je kai a Saudiya, ka ci ka rufa kanka asiri, ka ci gaba da cin abinci da addini. Amma rattatin na zauna da kai, billahi allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha, sai an tauna maka ruwa kan ka haɗe shi a ilimance. Zaka tabbata Saudiya zan man banza kai. Duk nukunar da na ɗauko, ko bin Baz kai, ko bin Abdulwahab kai, ko Ibn Taymiyya, dukkan su ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami, ba wai hawa minbari za ka yi kana wani limshin ido ba. Zo mu zauna, faɗi sahabin da na zaga, gwada ilimin da kake gadara kai ga malamin gari yana magana. Ni kuma nuna wa mutane kai jahilin gari ne. Ɗalibanka sai sun ɓuya a hanya ba kai ba, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Wai shin mai kuke gudu 'yan mata da ba za ku zauna ba ne?
Rami na mugunta idan za ku yi to samkar ku yo mai yawa.
Addini ba sana'a
Ku ne.
Sayyidina Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu 'yan kulab ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele a terrorizing mutane.
Shehu Ibrahim ga shi zaune, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ga shi zaune, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga shi zaune, Allah da kai dai ga shi. Jama'a musulmi, sirrin Shehu Ibrahim ne a nan zaune. Shehu Ibrahim yana cewa wa fi sabili Ahmadu wa Ahmadu la ya tamma fihi ma ba su.
A cikin wato dukkanin hadisan da ke cikin Sahihul Buhari da Sahihul Muslim babu da ifi ko ɗaya a ciki. Kuma yake cewa hadisin nan da ke cewa uwayen Annabi suna wuta ingantacce ne ko da ifi ne?
Babu shakka dukkan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne. An samu wasu malamai irin Imamu Daraqutni rahimahullahu ta'ala yayi naƙadin wa'annan wasu hadisai cikin Bukhari da Muslim. Ibn Hajar kuma ya mai mashi da martani. Zaka magana ingantatta, hadisai mausula wanda Bukhari zai kawo ko Muslim zai kawo, dukkan su ingantattu ne. Wannan shi al'ummar musulmi suke kan shi. Maganar naƙadi wannan fage ne na malaman hadisi. Amma maganar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suka zo akan su hadisai ne ingantattu. Duk rudin da kuke ji da hayanai da kuke ji wasu suna yi, duk kuwa ce bayan hari. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, "Inna abi wa abaka finnar", babana da babanka suna cikin wuta. Ya kuma ce, na roki Ubangiji na in neman ma mahaifiyata gafara, ya hana ni, amma da na neme shi in kai mata ziyara ya bani dama. To wannan hadisi malaman hadisi ba su inkarin ingancin shi, yana cikin Muslim, hadisi ne ingantacce tabbatacce, Annabi ne ya faɗa. Amma magana ahlul fatara, shi ma rashin bincike ke kawo a sa uwayen manzon Allah cikin ahlul fatara, a ce ai suna cikin ahlul fatara. Ahlul fatara kuma Allah ya ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Rashin bincike na ilimi ke kawo haka. Ai ahlul fatara ba baki ɗaya suke ba, ba kuma hukuncin su duka ɗaya ba ne. Akwai wanda ƴan wuta ne da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Abdullahi bin Luhai ba yana cikin ahlul fatara ba, amma kuma Annabi ce yana wuta. Ɗaiɗaikun kafirai nawa Annabi ce suna wuta kuma suna cikin ahlul fatara? To rashin bincike shi yake haifar da wasu ce ai uwayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara. Wannan abu ne wanda manzon Allah ne ya faɗa kuma yana cikin Sahih Muslim. Kada ka ce ai ya ce uwayen manzon Allah ƴan wuta ne. Manzon Allah ne shi da kanshi ya faɗi wannan. Kuma da muka zo can waccan ayat da Allah ke cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, har ya zo ya ce wala tus'al an ashabi jahim. Malamai sun kawo wannan matsalar ƙarƙashin wannan, kuma wancan shekara mun yi bayani, sai da mun dunkule bayani a dunkule. Sannan dukkan abubuwan da Imamu Suyuti ya rubuta kan wannan matsalar maganganu ne masu cin karo da junansu. Wani lokaci ya ce uwayen Annabi yan aljanna ne, wani lokaci ya ce an rayar da sun mutu suna kafirai, amma Allah ya rayar da su sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci ya ce ahlul fatara ne. To shi yasa har yanzu yan ɗariƙu suke ta faɗi tashi, in an faɗi wannan magana sai ahlus sunna sun ce uwayen manzo Allah yan wuta ne. Abun ƙarya ne, baya cikin Muslim. Ku ƙaryata muku ce ƙarya muka yi, hadisin bai cikin Muslim. In kuna da dama ku yi wannan, sannan ku dawo cikin isnadi da matani ku faɗi illat. Duk da an samu wasu malamai gabanin waɗannan masu hayaniya yanzu da suka ta ƙoƙarin suka yi ƙarin halin illantar da waɗannan hadisan, hadisi cikin Muslim. To an samu suka yi ƙarin halin cewa ai hadisan ba su tabbata ba. To abin muke so ku ce muna hadisan ƙarya ne, ƙarya muka yi, ba su cikin Muslim. Na farko kenan. Na biyu, in kuna da ala ta ilimin hadisi ku yi amfani da ita kuma ku ce hadisin bai inganta ba. Amma tabbas yan uwa, manzo Allah ya faɗi wannan maganar, ya ce wani mutum ya zo tambaye shi ina babana, ya ce babanka da babana suna wuta. Ya kuma ce na roki Allah ya bani dama in nema ma mahaifiyata gafara, Allah ya hana ni. Sannan kai menene cikin me an naka cikin wannan lamarin? Abu ne na Ubangiji, Ubangiji ya kai hukunta. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalu. Ba a ce ma Allah dan me. To da ina magana ilimi, a yi magana ilimi, in magana hayaniya ce to a samu masu hayaniya a yi ta da su.
To in ban ɓace ka ba mu yi mami mu yabe ka? A walla sai mun bata. Mu yi ma nasiha, mu karanto ma aya, mu karanto ma hadisai, sannan mu gama da zagi da ƙwaryar zagi.
Mu biyo baya da ƙwaryar zagi. In an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi, Sayyidina Abubakar ya ɓata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan Sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. Har manzon Allah yana zagi. Kun kusan mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah, Allah na turo Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta, a ɗebe zuciya ta, a wanke, a cika ta da hikima da imani. Ko sau biyu ana mai wannan operation. Ni sau nawa an ka wanke min zuciyata? Ko sau guda ba a wanke ta ba, tana nawa da Allah ya halicce ta. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawo operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta, duk abin da an na aibi, fushi da sauran ayyuba dai na zuciya, an ka cire, an ka wanke mai ita sosai tsabal tsabal, an ka cika mai ita da ilimi da hikima da imani. Amma duk da haka rai ne yana ɓaci ya zaga. Sannan ni ku ce in bar zagi in ƙyale ai ta saba ma Allah Ubangiji na, ko ɓatawa a ce ka in yi. Don Allah ku yi mini adalci. Ha, ba ku yi adalci ba, ku daga cewa in ba ɓaci ɓaci, ba ku yi adalci ba. Ɓaci ɓaci ba a bari. In halin ɓaci ya kama za mu ɓata. Ina fatar kun fahimta.
To wai shin mai kuke gudu 'yan mata da ba za ku zauna ba ne?
To nan ne za na sanya aya na rufe waƙa, sannan na yi kira.
Addini ba sana'a ba ne.
A gare ku aya ku malamai masu yin huɗuba mai sa tunzura.
Sannan kuma ba siyasa ba ne.
Ku ji tsoron Allah na haƙƙin al'umma, ku zo ku amsa kira.
Addini ba fa wasa ba ne.
Yin zaman shi ne kawai mafita, in ji ɗan kogo Almujtaba ne.
Addini ba sana'a ba ne, sannan kuma ba siyasa ba ne. To wai shin mai kuke gudu 'yan mata da ba za ku zauna ba ne?
Addini ba sana'a ba ne, sannan kuma ba siyasa ba ne.